بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
إنا لقادرون على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين.
Ya rikice ni.
فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة، ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وإن الله لا يضيع أجر المحسنين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم musulmi, muna gode ma Allah mai sarki da ya kawo wannan masallaci na sabon layi a cikin wannan gari na Keffi, kuma a cikin wannan wata na Ramadan, yau 19 ga watan hijira 1445, wanda ya daidai da 29 ga watan uku miladiya ta 2024. Mun haɗu wannan masallaci don gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma ƙarƙashin karantar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wadda Sheikh Ismail Idris ya kafa. Muna fatan Allah ya kai shi da rahama, Allah ya kai shi gida. Babban malamin sa Sheikh Abubakar Mahmud, muna fatan Allah ya kai shi da rahama, Allah ya kai shi gidan aljanna. Malamai da suka kira zuwa ga addinin musulunci a cikin wannan ƙasa da sauran ƙasashen duniya da musulmi da musulmi da suka rasu zamanin Annabi Adam alaihi salatu wasalam zuwa yau. Muna fatan Allah ya kai su da rahama, Allah ya tara mu gidan aljanna baki ɗaya. Sheikh Sani ya jingir da shi da abokan aikinsa tun daga matsayin gare shi har zuwa na ƙasa a kowane ɓangare. Muna fatan Allah ya taimake mu, Allah ya ƙarfafa mu da imani, Allah ya taya mu cikin al'amuran mu, Allah kada ya ba mu dubara kanmu. Wanda ke taimaka ma wannan addini da damar da Allah ya bashi, damar nan ta ilimi ko ta dukiya ko ta mulki ko ta ƙarfi, muna fatan duka Allah ya taimake mu, Allah ya ƙarfafa mu da imani, Allah ya taya mu cikin al'amuran mu, Allah kada ya ba mu dubara kanmu. Muna addu'a ga shugabanni tun daga shugaban ƙasa har zuwa ƙasa. Muna fatan Allah ya taimake su, Allah ya ƙarfafa su da niyoyinsu na alkhairi, Allah kada ya masu duba da kansu, Allah ya iya musu, Allah ya ba su iko su yi nuna adalci. Muna tawassali da ayyuka na alkhairi da ake gabatarwa musamman a cikin wannan wata na Ramadan, Allah ya kawo mu zaman lafiya a Najeriya da sauran ƙasashen duniya na musulmi baki ɗaya, kuma Allah ya biya mu kowa buƙatar su ta alkhairi. Marasa lafiya daga cikin mu da suke kwance a cikin gidaje, da yadda suke tafiya da rashin lafiya, da yadda suke kwance a asibitoci, muna fatan duka Allah ya ba mu lafiya, Allah ya sa ya zama kafara ga laifukan mu da suka gabata. In ba manta ba, jiya muka yi birki inda aka yi birki a cikin wannan sura ta Ma'arij. Yau za mu tashi sabon sura, ita ce Suratul Nuh. Wato sura da za ta yi magana akan yadda Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ya yi kira al'umma zuwa ga addinin musulunci. Wanda yake tarihi ya tabbatar da shi ne annabin farko wanda Allah ya turo ya fara kira zuwa ga addinin musulunci, zuwa ga tauhidi. Wannan sura hiya samani aw tis'i wa ishiruna aya.
Ita wannan sura tana da aya 28 ko aya 29 a bambancin ruwaya. Wa mawdu'uha ra'isi, kuma muhimmin abin da sura take karantar da mu, huwa irshad, shine shiryawa, wa da'watu ila tauhid, da kuma kiran mutane zuwa ga kadaita Allah. Allazani, wayannan abubuwa guda biyu, shiryawa din da kira zuwa ga tauhidi, wayanda suke kama bihi ma Nuhu alaihi salatu wassalam, wanda yake kansu ne annabi Nuhu ya tsaya a cikin fi qaumi, cikin mutanensa. Wa ma laqa minhum min al'adha, da irin yadda annabi Nuhu ya haɗu da cutarwa daga wurin mutanensa. Don an ce in ya hito ya zo musu wa'azi, za su zo su dinga bugun shi har sai sun kai shi ya suma, sai su gan shi cikin wurin juji su riƙe shi. Sai Allah ya turo mala'ika ya yayyaba mai ruwa ya ce tashi koma, ba a ɗauke maka ba. Kaga ya sha wahala tare da mutanensa wajen kiransu zuwa, don shi ne ya fara wannan aiki na kira zuwa ga tauhidin Allah, a kaɗaita Allah. Walam yu'minu, duk da haka ba su yi imani ba, hatta da alaihim, har sai daga ƙarshe annabi Nuhu ya musu addu'a, fa uliku bi tufan, sai aka halakar da su da ruwan tufana. Yayi yayi iyakan yinsa. A wata ruwaya an ce mutum takwas kawai ya samu, maza huɗu, mata huɗu. A wata ruwaya aka ce mutum 40, a wata ruwaya aka ce mutum 80. Saboda hakan ga shine kira ya kira ya kira, ya nuna wa mutane farkon shi ya fara kira akan tauhidi, amma kuma mutanen nashi suka karyata shi. Daga ƙarshe Allah ya halakar da su. Allah ya sauka. Wa huwa awwalu rasulin ila jami'i ahli al-ard, shine farkon manzo wanda aka fara turowa a bayan ƙasa. Wa awwalu man shuri'at lahu shara'i, kuma shine farkon wanda aka fara shar'anta ma shari'a a bayan ƙasa. Wa awwalu rasulin anzara min shirki, kuma shine farkon annabin da ya fara yi wa mutane gargaɗi da su kiyayi shirka. Wa ulikat ummatu, aka halakar da al'ummarsa saboda ba su yi imani da shi ba. Ina fata an gane. Wa yatahallasu al-hadafu ra'isi lis-sura, a taƙaice dai abin da sura take karantar da mu, ta kasance ne fi bayani da'awatu Nuhu, ta kasance ne akan bayanin yadda annabi Nuhu ya kira zuwa ga addinin Allah, wa hirsihi ala imani qaumi, da yadda yayi kwaɗayin mutanensa su yi imani. Wa qad hawat hadhihi da'awa ma yali, kuma wannan kira da annabi Nuhu yayi ya tattara wayannan abubuwa guda uku da za mu ambata. Na ɗaya, ɗalabu tarkihim lizunub, yayi iya ƙoƙarinsa yana neman mutanensa su ba aikata zunubi. Wa annahum idza fa'alu zalika, cewa su suka ci gaba da aikata zunubi, aksara Allahu lahum mal, aksara lahum Allahu mal wal bani, in suka bar aikata zunubi Allah zai yawaita musu dukiya da 'ya'ya. Na biyu, annazaru fi khalqis samawati wal ard, ta yayi kira, wannan sura ta ƙunshi kira zuwa ga nuna ma mutane su tsaya su dubi halittar sammai da ƙasai, wal anhar, da yadda Allah ya halitta gulabe, wal bihar, da yadda Allah ya halitta wato al anhar, wato koramomi, wal bihar, da kuma gulabe. Akwai bambanci?
Ko muna mun ce
Gulabe da korama.
Bihar shine kogi ba.
Gulbi, korama suna da bambanci. To duk wannan sura ta jawo hankalin mutane su tsaya su dubi irin yadda Allah ya halicci wayannan abubuwa. Akwai ayoyin da za su sa ɗan adam ya gane cewa Allah shi ya cancanta a kaɗaita a wurin bauta. Ci yadda Allah ya halicci sama, ji girmanta, ji girman jirgin sama, ji yadda yake tashi ya yi sama, ba wani abu da ke riƙe shi. Amma da za ka cire zobe daga cikin jirgin saman nan ka buɗe taga ka jeho shi, sai ya faɗo ƙasa. Amma ga jirgin ya kwashi mutane da kayansu da komai, ga shi cikin sararin sama yana tafiya, ba wani titi da ke kai wanda yake takawa yana wucewa. Wannan akwai aya da ya kamata ɗan adam ya tsaya ya tunani. In ka dawo ka dubi ƙasa kuma, jirgin ƙasa shi ma, ko dubi jirgin ruwa, ji yadda irin maye-maye jiragen nan kago, irin wayanda ake yi malodin motoci da sauransu, amma da kana ciki ka cire zobe ka jefa ciki sai ya rufe.
Amma da mutane da kayansu ya kawo su ganga ya aji. To duk wayannan abubuwa abubuwa ne wanda za su sa ka gane cewa wanda ya yi wannan aiki shi ya cancanta a kaɗaita a wurin bauta. To duk wannan sura tana jawo hankalin mutane akan wannan. Na uku, a nazaru fi halqil insan, wato a yi duba cikin halittar shi kanshi dan adam. Wa annahu yakhluqu fil ardi, yukhlaqu fil ard, shi dan adam ana halittarsa cikin ƙasa kama yukhlaqu nabat, kamar yadda ake halittar tsiro. Wa annal arda musakharatun lahu, kuma ƙasa an hore ta ga shi dan adam, ya tasarrafu fiha kama ya sha, yana sarrafa ta yadda ya ga dama. In ba don horewa Allah ba ka ji yadda ƙasa take, amma Allah ya hore maka ita ka sarrafa ta yadda ga dama. In Allah ya ga dama, ni ba yadda wayan suka bashi ake musu girgizar ƙasa. Mutum na ciki yana bisa ƙasa yana tafiya, kawai sai ƙasa ta tsage ya faɗa, kamar ka taka wani tsohon makewayi ya faɗa ciki, sai kuma ta mai ta wuni. A zo a ta tono wayansu a tarar da su da sauran rayuwa wanda kwanan su ba su kare ba, su kuma shi kenan kwanan ya kare. Saboda haka duk waɗannan abubuwan da ya kamata ɗan adam ya tsaya ya tunani ne ya dube su, ya ga wanda ya irin waɗannan abubuwa shi ya cancanta a kaɗaita a wurin bauta. Wa bayyana sura, kuma hawaye sura ta bayyana muna kufuru qaumi nuhi, wato yadda mutanen annabi Nuhu suka zama kafirai, wa inadihim, da kuma irin yadda suka wato suka irin ƙetare iyakarsu, wa iqabihim fid dunya wal akhirah, da kuma yadda Allah ya musu hukuma ya musu azaba duniya da lahira, kamar yadda za mu zo mu gani. Sai Allah ya ce mi.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم.
Na'am, Allah ya ce inna arsalna Nuha, lalle mu aiki annabi Nuhu ila qaumi, zuwa ga mutanensa. An anzirin nas, an anzir qaumaka, cewa ka je ka gargaɗi mutanenka min qabli an yatiyahum azabun alim. Su yi imani tun gabanin azaba mai radadi ta zo musu a nan duniya ko a lahira. Abinda Allah ya turo shi ya zo ya gaya ma mutanensa kenan. Ko kuma shine farkon manzo wanda ya fara wannan aiki, kun ga aiki ya same shi ba ƙarami ba. Ko yanzu lokacin da izala ta kullo ta fara kira zuwa ga addinin musulunci ɗin nan shekara 46 da suka wuce baya, menene ba a gani ba? Akwai wanda aka zo aka sa kusa aka dinga dandaka idanunsa, sai da aka zuba mai da ruwan idanu, sai da ya koma idon nan babu ruwa a ciki. Akwai inda aka dinga halin sai da wasu aka kashe su a yalwan Shandam. Akwai ana raman Malam Abubakar Gumi na farko wanda ke a Bannawa aka kashe shi saboda izalan nan. Ba irin dai abun da ba gani ba, an ƙwace mu wasu gidaje, an ƙwace mu wasu iyalinsu, da dai sauran ire-iren wannan, wayansu mota da suke ja an ƙwace. Wanda dai ya san tarihin asalin abun ya san abun da ya faru. Shi da sa duk addini ya kasance hannu waɗanda ba su san yadda aka fara shi ba, to za a samu matsala. Suna kaga yanzu ga da wayan ga da kaga sun taso suna neman a raba ƙungiya, ba su san asalin yadda ƙungiyar ta fara ba. Mafi yawancin su yara ne a wannan lokacin. Mafi yawancin su yadda aka yi gwagwarmayar nan ta farko ba da su aka yi ba, suna ƙanana a wannan lokacin. To rabu da wanda bai san asalin yadda abu ya fara ba, kuma a ce yau ya dawo shi ne shugaba. Allah ba hankali ba, shi kawai kowa ya yagi nashi ya kama ya sa gaban shi kawai. In ta yi ruwa rijiya ba ta yi ba matsayi. Allah ya sauka. Allah kada ka kama mu da abin da wawaye suke aikatawa daga cikin mu. Saboda hakan ga Annabi Nuhu shine ya zo ya fara kiransu da irin wannan matsayin. Me ya faru?
قال يا قوم إني لكم نذير مبين.
Na'am, Allah ya ce abin da yake gaya musu, kala ya ce, ya qaumi, ya ku mutane na, inni lakum nazirun mubin, ni wa gare ku mai gargaɗi ne ko mai bayyanannen gargaɗi. Ku dawo ku bauta ma Allah shi kadai, waɗannan abubuwa da kuka kama kuna bauta musu ba abun bauta ba ne. Asalin su bayan Allah ne na kirki, amma aka zo aka yi hoton su.
Daga ƙarshe wasu suka zo suka ga hotunan ɗin ba su da ƙarko sosai, suka zo suka yi gumakansu suka aje, ana duba su ana tunawa da su mutanen kirki. Daga ƙarshe da na baya suka zo, sai shaidan ya zo ya ce musu, ai waɗannan abubuwan su ne ubanninku da kakanninku suka bauta. Sai aka koma ana bautar gunki. Dan nan aka samu asalin bautar gunki daga mutanen ƙwarai. Saboda hakan ga ya ce musu, to ni mai gargaɗi ne gare ku kuma mai bayyanannen gargaɗi. Na
أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون.
Ya ce anebudullah, ku zo ku bauta ma Allah wa da shi kadai, wata ku kiyaye dokokinsa, wa adiyu, kuma ku yi mini biyayya bima amurkum bihi, ga abin da nake umurninku da shi. Fa inni rasulullahi ilaikum, ni manzon Allah ne zuwa gare ku. Zo ku yi mini biyayya don mu tsira, mu gudu tare mu tsira tare. To me ya faru?
يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون.
Na kun ga yanzu cikin wayannan maganganu da Nabi Nuhu ya faɗa, akwai magana da ya kamata a ce an yi shi kanta. Ya ce kawai a zo a bauta ma Allah, a kiyaye dokokinsa, kuma a yi mashi da'a shi don shi manzo ne daga wurin Allah. Kun ga ba wata magana mai abun nan ko? Ya ce musu kuma in kun yi haka, ya gafir lakum min dhunubikum, Allah zai yahe muku daga sashen laifukan ku. Min za'idatu, wasu malamai suka ce a wannan min din daga lakum min zunubikum ɗin nan, min ɗin nan an ƙara ta ne. Fa innal islama yajubu ma qablahu, domin addinin musulunci na yanke abin da aka yi gabanin sa. In mutum ya zo ya musulunta, to duk laifin da yi can baya Allah ya kankare zunubin shi. Sai dai yanzu me zai dasa kuma? Ina fatan an gane. Don hakan ga in ka yi wasu miyagun ayyuka can tsakaninka da Ubangiji, to in dai ka zo ka musulunta, to yanzu ka koma sabo hul, baka tare da kowane laifi. Addinin musulunci ya yanke duk laifin da ka yi baya, yanzu sai dai me za ka aikata nan gaba. Don hakan ga shine ainihin wasu malamai suka ce wannan miyin din ƙari ce, wasu kuma suka ce auta tabidiyya, wasu suka ce a sashen wasu laifin da ikhraji huquqil ibadi, domin dole a fitar da haƙƙin bayi. Ko da an ce ko da haƙƙin ka da kai tsakaninka da Allah, Allah na iya yayewa, amma Allah bai yaye haƙƙin bayi. Shi na sa a wajen laifi akwai laifi mai tuba uku, akwai laifi mai tuba huɗu. Mai laifi mai tuba uku shine wanda kai tsakaninka da Ubangijinka. Annadamu alama fata wa niyyatu Allah ya kuda ila zambi bima baqiya alaihi min umrihi wa an yatruka al-ma'asiyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. To kaga wannan tsakaninka da Ubangiji, in kai wannan laifi ka tuba ka gyara, Allah zai iya yahe maka laifi tsakaninka da shi. Amma in akwai haƙƙin bayi ya to wannan dole sai ka mayan ma masu haƙƙi haƙƙinsu. Sai kai iya ƙoƙarinka na wayanda ka sani ka cuta, ka mai musu da haƙoƙinsu. Abin da yake yiwuwa ka faɗa ka faɗa, abin da bai yiwuwa ka faɗa ka je ka nemi a yahe ka. Je wurin wanda ka cuta ka ce to wane lokaci kaza na taɓa yi maka wani laifi, amma ina fatan ka yafe ni. To shi kuma in ya san abin da yake yi ba sai ya ji ko mene ne kai masa ba. Don in ya ji din kuma zai jefa kanshi cikin wata damuwa. Tunda shi ma yana ma Allah laifi, yana neman Allah ya yafe masa. To kada ka bincika in aka zo wurinka da irin wannan. Wani na taɓa maka laifi lokuta can baya, amma ina fatan ka yafe ni. Sai ka ce to ni ma mu ma Allah ya yafe muna. Eh, kaka ce a'a to me kai? In ya gaya maka wani wallahi ba ka yafe ba. To me yasa ka bincika? Ka ce kawai ka yafe, Allah ya yafe muna. Kuma muna ma Allah laifi, muna fatan Allah ya yafe. Don mutum bai da yahiya, shi ma Allah bai yafe masa. Kana iya hitowa waje ka kamfaci laifi tsakaninka da Ubangijinka, kila ka kan kamfaci uku. Ka je gida sai Allah ya jarabe ka, iyalinka su yi maka ɗaya ko biyu. In ka ce ka kama su ka yi fahim fahim, to kai ma sai Allah ya kama ka da hukuncin da ka yi. Amma in ka zama mai yafiya, to kai ma sai Allah ya yi maka wanda ka yi.
Eh, me sa ido? Mai cewa sai ya bincika komi kwakwaf. Yanzu ka gane ko? Ta. Saboda hakan ga fahim fahim kwakwaf duk guda ne ai. Na gaya maka wasu Sokotawa tana da faɗi ne. Saboda haka za ka tarar da abubuwa komi tana ƙoƙari sai ta yi masa nashi matsayi daban. Amma za ka tarar da takanawa takaitacca ce, ba ta da irin wannan faɗin, ai yana kusa. Saboda haka shine, saboda hakan ga ba a son mutum ya zama mai sa ido sosai ya ce komi sai ya kai shi. Kai ma kana ma Allah laifi. Don haka an zo neman yafiya gare ka, kakka ce sai ka bincika. Dalai kawai abun gudi, yadda aka yi baka sani ba ma ya zama baka sani ba ma. To in ka ce sai ka tambaya an gaya maka, in aka gaya maka sai ka ji to ba ka iya yayi ba ma. To kaga abu ya lalace. Kila kuma shi ba zai iya biyan ka wannan abun da ya cuce ka da shi ba. Ka gani? To da baka jin bana da ya fi. Wannan shine abin da musulunci ya ce, shine sa aka ce to min ɗin nan ta zo a matsayin ƙari ne ko kuma ta zo a sashe ya yahe muku sashen laifukan, saboda akwai wani haƙƙi da ya gudana tsakanin ɗan adam da ɗan adam. Amma haƙƙi na tsakaninka da Ubangiji Allah na iya yahe maka shi duka. To amma haƙƙinka na tsakaninka da wani ɗan adam ɗan uwanka, kaga shi bai yahuwa sai mai wanda ke da haƙƙi ya yahe. Sai dai abun da ka yi iya ƙoƙarinka na ka samu wanda za ka biya wannan haƙƙi ɗin baka samu ba. To wannan malamai na cewa shi ma kana iya yin sadaka da wani abu ka ce Allah ya kai ga wannan wanda ke da haƙƙi gare ka, kamar yadda wasu malamai suka yi bayani. Allah ya ba mu dacewa. Saboda haka Allah ya ce, fa innaha la tughfar bil islam, ita haƙoƙin da yake tsakanin ɗan adam da ɗan adam ba musulunci bai shayi ta, in kana zimmiyan, in kafirin na kafirin alƙawari ne. Wa yu'akhirukum, kuma in kuka zo kuka nemi gafarar Ubangiji, kuka nemi gafarar laifukan ku, Allah zai jinkirta muku bila azabin, ba tare da azaba ba, ila ajalin musamman, zuwa lokacin da Allah ya ɗiba muku na lokacin mutuwa. Inna ajalan lahi, lallai lokacin da Allah ya yi na ajali, bi azabikum, da ya muku azaba, in lam tu'minu, in ba ku imani ba, idza jaa, in ya taho, la yu'akhkharu, ba ya jinkirta. Law kuntum ta'lamuna, da kun kasance kuna sani, la amantum, da kun yi imani. Imani kawai shine maganin abu. Allah ya ce ka yi, ka yi, ya ce ka bari, ka bari. Ka gama, ka jefa, ka tafi. Amma Allah ya ce ka yi, ka ce ba za ka yi ba, ya ce ka bari, ka ce ba za ka bari ba. Sannan kai tunanin kuma ka koma wurin Allah ka samu rahama. Allah kai muna da sauƙi. To me Allah ya ce?
قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا.
Na'am, annabi Nuhu dai ya ci gaba da ba da uzurinsa. Kala ya ce, rabbi, ya Ubangiji, inni da autu qaumi laylan wa nahara, na kira wa'annan mutanen nawa dare da rana, ai da'ima muttasilan, ko da yaushe ina sadar da kiran ne kawai. Duk inda na samu dan jama'a sai in je in tare da su, in ce musu ku dawo ku bauta ma Allah. Allah ne shi ya halicce mu, shi ya yi muna kaza, shi muna yi muna kaza. Ina ta ƙoƙarin wannan dare da rana ba kyakkyautawa. Allah ya ce to amma duk da Annabi Nuhu ya ce amma duk da haka falam yazidhum du'a'i illa firara. Wannan kiran da nake musu na su yi imani bai ƙara musu komai sai ƙara gudu daga wa'azin da nake musu. In na je wani wurin su bubbuge ni, su ɗauke ni su je su yadda ni, sai na suma, sai Allah ya turo mala'ika ya yayyafi ya ce mai tashi ka koma. Shine annabin farko. Ai kun ga izala ma da ta fara ba sha wuya ba. Dama manzo Allah tsira da amincin Allah ya ce ala ra'asi kulli mi'a, bisa ga duk shekara 100 sai Allah ya jaddada addini, sai Allah ya zo da wani wanda zai zo ya haskaka, sai hasken ya gaigaita, ya gaigaita, ya gaigaita. Sunna ta koma sunna, bid'a ta koma bid'a, can kuma sai ainihin abun ya dinga dawowa yana bicewa, yana bicewa, yana bicewa. Bayan shekara 100 kuma sai Allah ya tayar da wani zo ya haskaka. Haka dai har zuwa ƙarshen tashin al'umma. Saboda haka ga Allah ya sa ba mu ne na ƙarshe din ba, wanda za a bice sunna da su. Don kaga yadda mutane suke, yadda za a ta jawo hankalin mutane, amma sai kaga mutane abin sai a hankali. Allah ka yi muna mafita, Allah ka aza mu akan daidai.
Saboda hakan ga ya ce ba abin da wannan kira na ke ƙara musu face ƙara gudu daga wa'azin da nake musu. Wani wurin in naje a jajjehe ni, wani wurin in naje a bubbuge ni, wani wurin ma sai sun sumar da ni. Sai Allah ya turo mala'ika ya tayar da shi ya je ya ci gaba da wa'azi. To mu me muka gani yanzu? Ya? Duk da farkon izala wai da aka fara da su, ai sun san abin da aka yi. An san abubuwan da aka yi. Wayansu wuraren ma ba farkon ba ma, daga bayan ma sai da aka zo aka yi faɗa tsakanin yan ɗariƙa da yan izala. Sai da aka kwashe mutanen garin mu aka kai su kurkuku. Sai da suka shekara guda a Sokoto, a kurkuku. To, saboda faɗa da aka yi da tsakanin yan izala da yan ɗariƙa, sai da aka kashe mutum biyu cikin yan ɗariƙa. Don su suka auko muna cikin masallaci, don ma nike karatu a lokacin ma ina ganin ga azumi ne, nike jan karatu, Malam Umaru Kairu na wa'azi. Sai kawai muka ji su sun zo da makamai, kawai sun auko muna cikin masallaci. Ko da aka fara kabbara sai suka ruga da gudu. Ba ma wani bugun su aka yi ba, wasu su suka fada cikin rami da kansu suka mutu.
Kuma da tare ake sallah.
Eh, a nan tsohon masallaci na bakin kasuwa na Juma'a. Ɗan uwana da suke yan can sun san abin da aka yi a lokacin, wanda ke gida lokacin. Saboda hakan ga an yi gwagwarmaya sosai a farkon izala. Sai dai wanda bai sani ba ne sai ya ga, musamman yaran mu na yanzu ga mafi yawanci sai su ga kawai yanzu wai izala kamar ta ƙi yadda ne a haɗa kai, ta ƙi barin a zauna lafiya. Saboda ni ba su san yadda irin gwagwarmayar da aka yi ba a wancan lokaci din. Suna ganin kawai ma to ko ina ka je kai sallah ma ba menene. Kawai dai a zo a hana mutane su zauna lafiya da sauransu, don ba su san menene asalin abubuwan da suka haɗa ba. Allah ya sauka. Saboda hakan ga dole kowane mai gida ya zama to yana da lokacin da yake zama da iyalin shi yana tattaunawa da su. A matsayinka da ɗan izala, an ba haka ba sai ka tarar da gidanka kai kaɗai kake izala. Iyalinka duk ba su tare da kai. Amma kana da ɗan lokaci ko da a cikin wata ne kana da rana guda da kake zaunawa ka ji kowa ra'ayinsa. Yau ka ce wance ki muna wa'azi, ki muna wa'azi kan abu kaza. Kowa ne ka yi muna wa'azi kan abu kaza. Bayan ka abun nan ka bincike su ka ji shawarwarin su, kai wane ka gama karatu ne kake so ka yi. Akwai wanda ya zauna da yaran shi yana irin wannan tattaunawa. Sai guda ya ce shi in ya gama karatu wai gadi zai yi. Wai gadi zai yi. Eh, sai ya ce masa to me kake sha'awa a wurin gadi? Ya ce wai irin mai gida ya zo inda yana pump ɗin mota wai ya sheku ka sheku da gudu ka buɗe gate. Sai ya ce ai mutum ya yi karatu don Allah ba zai koma gadi ba. Ai an koma baya. Sai aka saisaita mai ƙwaƙwalwa ya gano cewa ai ashe komawa baya ne yin gadi. Wallahi baka zama da su kana ɗan tattaunawa da su baka gane inda wani ya sa gaba. Sai ka tarar da wata matar ta haka ba tare da kai take ba. In an zo an tambaye ta zai ce ya tafi abun nasu. Ita ba tsiyarta. Eh, ba ruwanta kawai ya tafi abun nasu. Ita ba nata ba ne. Wallahi sai kana ɗan zazzauna kana ɗan sassaita musu tunanin su, in ba haka nan ba sai ka tarar kai ɗai ke yi. Sauran ganin ka suke wani ma babbawa da kai kawai. Saboda me ba su san inda aka sa gaba ba. Sai ka dinga zaunawa kana kin kayan da su irin wayannan abubuwa da irin gwagwarmayar da aka sha a can baya. In ba haka ba sai ka tarar da duk ba su tare da kai. Allah kai muna mafita. To ina muke?
وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا.
Annabi Nuhu da ya ci gaba da kai uzurinsa ga Ubangiji ya ce wa inni kullama da'awtuhum, ya ce ya Allah ni duk lokacin da na kiraye su zuwa ga imani, ita gafira lahum don ka gafarta musu bi imanin da imanin su, ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, sai su sanya yatsun su cikin kunnuwa su baɗi wai kar su ji abin da nake faɗi.
Da Allah ya suma'u kalami, don kar su ji magana ta. Wasu daga shausu ya bahu, sai su sa kuma sutura su su ruhe kai, ba su ganni ba, ba su ji ni ba, da bale ma su ji abin da nake faɗa. Kamar yadda aka ta irin wayannan abubuwa din, akwai wuraren da ake zuwa karatu sai a gida ma ba a barin ku kusa lasfika, sai dai dan agaji ya yi tsaye a aza mai lasfika ga kai. An yi wannan lokacin haka zai tsaya, in ya ɗauki lokaci, lokacin da ake fahimtar kamar ya gaji, sai wasu 'yan agajin su zo a canza shi da wani. Har a gama wa'azin nan da irin haka ake yi. Don an je wata unguwar tun da ba 'yan izala a wurin, sai su ce ba a aza musu sifika a gidansu. To duk kai baka san irin wannan abun ba, sai ka dinga ganin iyayen ka kawai su dai ba su so a zauna lafiya. Don me? Don baka san gwagwarmayar da aka yi ba, irin ƙiyayyar da aka nuna muna a wancan lokacin. Saboda mi? Saboda sun gano cewa in aka gane izala, to ko irin yaudara da ake wa mutane, ana cin kuɗin su da yaudara, to dole kowa, kowane malami zai tashi je nemi abin da zai yi. Don malaman izala kowa na da sana'ar da yake yi, su kuma sun shige zaure suna yaudara mutane. To dole su ma za su yi to su je su kama sana'a. Zaman buzu ya ƙare. To saboda haka ya za su yi su nuna abun nan namu baya da kyawu? An yi lokacin da suke cewa daga ƙasar Yahudawa ake kawo mana kuɗi. To ba Yahude ne zai ba da kuɗi a yada addini? Tsakani da Allah, ba ku ga da aka yi irin matan zumunta da yan fanwan da wane ne da sauransu ba? Ba ku ji irin kyautar da Amerika suke musu ba? Kun taɓa jin sun yi wa mai izala kyauta? To daga wannan ƙarya ce. An gan mu dai cikin ruhin asiri ne. Da an ce duk talakawa ne, duk yawon abun nan ne. Sai daga baya kuma sai aka zo aka tarar da duk Allah, duk irin mutumin da ake buƙata a duniya akwai shi cikin mu, cikin yan izala ne. Akwai wanda ba mu da shi yanzu? To shine sai aka ga to yanzu ya za a yi kuma abun nan din mutane. An ce shehu ke azurtawa. Sun ce shehu suke azurtawa, shi ke bayarwa, shi ke hanawa, shi ke kwacewa. Shine ainihin ainihi. To mu mun yi watsi da wannan, mun koma ma Allah shi kadai, don mun san aikin Allah ne. To kuma an ga mu cikin ruhin asiri. To ya za a yi ku ba za ku biyo mu ba? Sai a ce muku ai ƙasar Yahudawa ke kawo musu kuɗi. Sai kuma ka yadda Yahudawa ke kawo mana kuɗi, sai ka zauna ko? To ka je ka gani, kowane malamin mu yana da sana'a da yake, ba haka nan aka zo aka zauna ba. Saboda mi? An karantar da mu mu tsaya mu yi sana'a. In dai za ka yi kira zuwa ga addinin Allah, to ka samu abin da kake. Annabawa ma sun yi sana'a. Allah ya sa mu dace. To shine ya ce in na zo ina kiransu, sai su sa yatsunsu cikin kunne su daɗe don kar su ji abin da nake faɗi, su kuma kawo rigunansu su aza su ruhe fuskarsu don kar su ganni ma. Ga turu usahun, sai su ruhe kawunansu biya da wannan rigar ta suturar tasu, li Allah ya rauni, don ma kar su gani. Wa asaru, kuma su doge akan kafircinsu, wastakbaru, kuma su yi girman kai, takabbaru anil imani, su yi girman kai daga yin imani, istikbaran, wani irin girman kai, haƙiƙiya na haƙiƙa ne. Kada a fada ta zil aya bisarih, wannan aya ta ba da fa'ida a bayyane bi annahum asaw Nuhan, sun saba ma annabi Nuhu, wa halakuhu muhalafatan la aqbaha minha, kuma sun saba masa da munanawa wanda yake ba munanawa wanda ta wuce haka. A ce wai mutum bai ma son ya ganka, bai son ya cika, ka san kiyayya ta kai. Wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani wa fihi la'allakum taghlibun. Wanda suka kafirta zai su ce wai kada a yi saurare ga alqur'ani, a yi a zo a tayaya wai duk mutane ma kada su ji abin da ake faɗi. Akwai wuraren da muke zuwa karatu, sai su kuma yan ɗariƙa su zo su yi wannan abubuwa, suna wannan wai zikiri da suka ce suna yi, wai suna ganin haka nan zai sa, ko kuma a samu kaset a sa, wai shi zai hana a ji mu. Wuraren da ake irin karatu asuba zuwa gari ya waye ɗin nan, ko tsakanin magariba zuwa isha'i, sai su samu irin wannan kaset din sai su sa. Ba irin gwagwarmayar da ba a yi ba. Amma yanzu wai kuma wai ana ganin wai an zama abu guda. Eh? Amma mu ai da muke tun wancan lokacin mun san abun da kenan. In lalura ta haɗu ta addini, ana iya haɗuwa Saboda ƙasa ta zama ƙasa ce wadda take in ba ku da haɗuwa za a iya cutar da ku da wasu haƙoƙin ku. In wani abu ya taso na a haɗu a tsaya a nemi haƙƙi, sai mu zo mu haɗu ne akan lalura. In kuma wani abu ya taso na abokan gaba suna son su cutar da mu, sai mu zo mu haɗa kai ɗin hawa yau. Eh, amma kowa ya san gidan uban shi ko? Su muna tare, ɗabi'unmu zai sa su gano wani abun da suke yi ba daidai ba ne, sai su gyara. Tunda mu ƙoƙarin muke yi mu gyara. Su kuma kawai suna nan ne sai abun da malam ya ce. Mu kuma malam ya ce ba muka duba bai daidai da magana Allah ba ko maganar manzon Allah, sai mu aje ta malam, mu ɗauki ta Allah, mu ɗauki ta manzon Allah. Ko ba haka muke ba? Su kuma dama wai in kana gaban shehi ka zama kamar gawa ne ga mai wankanta. Gawa ga mai wankanta ba sai yadda ya juya ta ba. To wai haka ake son ka zama. Dan izala za a yi mu wannan shekara 45 ko da shidda ma ana karantar da mu. Ko tari kai yanzu dan izala ba sai dai ya kau da kai ba, amma ya san inda ka sa gaba. Allah ya sa mu dace. Allah ya muna mafita. To me Allah ya ce?
ثم إني دعوتهم جهارا.
Na'am, to can dai sai Allah ya ce, mala yake cewa sun saba ma annabi Nuhu sabawa wadda take babu mummunan sabawa irin ta zahiran a bayyane, tunda kaga wanda ka zo wurin shi ka ga da kunne ya ɗauko riga ya lulluɓe huska shi ma kada ya ganka, kaga a bayyane kawai ma ya nuna da shi makinka ne kawai, ba ranar da ma za ku daidaita. Bi ta'dilil asma'i, kaga dai sun wofintar da kunnuwansu, wal absari, sun kuma wofintar da idanunsu, don ba su so su gan shi, ba su son kuma su ji abin da yake faɗa. Wa baɗinan kuma sun walakantar da shi, sun saba masa a ɓoye, bil israri, da dogewa akan kafirci din, wasu tikibari da kuma girman kai. Kaga wayannan abubuwa da wanda ke ɓoye cikin jikin mutum, amma wancan kuma kaga na bayyane ne, tunda an bayyana, an nuna, an gada kunne, an ruhe, kaga wanga ido zai duba ya gani. Ina fata an gane. Wancan kuma na girman kai da dokewa akan abu, kaga cikin zuciya yake, ido bai gani shi. To shine ake nuna mana cewa sun yi ta kowane ɓangare dai sun nuna kiyayya su tsakanin su da Annabi Nuhu mafi muni. Ina fata an gane. Allah ya ce sannan Annabi Nuhu ya ci gaba da kai uzuri ga Allah, ya ce summa inni da autuhum jihara. Ko ya ce sannan na kira su a bayyane, bi a'la sauti, da mafi ɗaukakar sauti na, cewa ku dawo mu zo mu haɗa kai, mu gudu tare mu tsira tare. Amma ina ya ce me?
ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا.
Na'am, ya ce summa inni a'lantu lahum, sannan kuma ni na bayyana musu kira ɗin, na yi shi a bayyane. Wa asrartu lahum, kuma na asirta musu magana dai, in zo in lallabi mutum in ja hankalinsa ina abun nan. Duk na yi irin wannan hanyoyin, duk na bi su. Ai lam aqi juhudan, duk wani abu da ƙoƙari dai ban bar shi ba, sai da na iya ƙoƙari na dai in gane sun ba da haɗin kai, amma ina wani sai na gama mai abun nan, wani ma ya toha miyau ya wuce kawai, wani kuma ya watsa ƙasa, wani ya yi jifa. Haka ne suka na ta fama da su. Na'am.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Yace kuma ga abun da nake ce musu, qultu astaghfiru rabbakum, ina ce musu ku nemi gafaran ubangijin ku mina shirki, daga shirka, innahu kana gafara, lalle Ubangiji na mai yawan gafara ne liman taba, ga wanda ya tuba, wa amana, kuma yayi imani. Alal Kushairi, malam Kushairi yana cewa faman waqa'at lahu hajatun ila Allah, duk wanda yake da wata buƙata zuwa ga Allah, lam yusalli ila muradihi illa bi taqdimil istighfar, lan yasul ila muradihi, ba zai kai ga bukatarsa ba illa bi taqdimil istighfar, sai ya gabatar da istighfari. In kana son ka samu biyan buƙata ga Allah akan wani abu da kake buƙata, to ba za ka gabatar da wannan abu ban kana son Allah ya karɓa, to sai ka fara istighfari, kai salati ga Annabi sallallahu da amincin Allah, kai godiya ga Allah, sannan ka gabatar da irin buƙatar ka zuwa ga Allah. Istighfari nan da kuke gani, akwai wanda yake Yana tsananin talauci ya kama istighfari, Allah ya kawo mai wadata. Saboda haka istighfari nan da kuke gani, na ga muku sahabbai ko da dabba suka zo za su hau suka ga ta bijire musu, sai su kama istighfari su ce sun yi ma Allah laifi, don haka Allah ya jarabe su abin da suka fi ƙarfi gashi yana son ya fi ƙarfin su. Saboda haka mu zama to istighfarin nan ya lizumci bakunan mu yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ala Shihabu, kala Shihabu, malam Shihabu yake cewa walaysa al-muradu bil istighfari mujarradu qawlin astaghfirullah. Yace ba wai ana nufin istighfari kawai ka zauna kana astaghfirullah astaghfirullah kawai ba, bal ruju'i an zunubi, ka tuba daga laifin da kake yi. Ina fata an gane, ba kawai ka zauna kana yin astaghfirullah astaghfirullah amma kana nan dame da mai cikin banna ba. A'a, ka tuba daga laifin da kake yi sannan ka kama istighfari din. Ina fata an gane. Wata dahirin alsunu wal qulub, ka tsarkake zuciyarka kuma ka tsarkake kuma wato halussanka daga miyagun maganganu, sai ka kama istighfari ɗin nan. To Allah ya so duk yadda kake cikin tsananin rayuwa Allah zai kawo maka mafita. Allah ya ba mu dacewa. Na'am.
يرسل السماء عليكم مدرارا.
Yace abin da nake ce musu, ku nemi gafarar ubangijin ku, lalle Ubangiji na mai yawan gafara ne. In kuka nemi gafararsa, yursilis sama, zai sako muku sama, ma'ana zai sako muku ruwan sama. Wa kanu qadamuni ulima lamma kazzabu, domin an hana musu ruwan sama da suka karyata annabi Nuhu. Sai ya ce to kun ga duk wannan fari da kuke cikin sa, in kuka dawo kuka yi istighfari ga Allah, ruwan nan da Allah ya riƙe muku zai dawo ya ba ku ruwan nan. Fa habasallahu anhum al-madar, Allah ya tsare musu ruwa, yake sauka musu da ruwa. Wa kama arhama nisahum, kuma Allah ya sa abun nan mahaifar matan su suka zama bakararru, matan ba su haihuwa, ba ruwan sama babu haihuwa. 40 sana, shekara 40 suna fama da wannan matsala. Kaga duk an zama tsayi. To shekara 40 ba haihuwa ba ruwan sama, kaga ai an samu matsala. Matasa kan haihu sun tsuwa, kamar yadda China suka zo suka yi. Ƙasar China da suka ga Allah ya musu yawa ya suka sa dokar haihuwa, sai gashi suna ta wayuwa gari, kuma Allah ya musu tsawon rai. Sai ka tarar da mutum ya kai shekara 120. Kwanan ina gana ko shekarar da wata tsohuwa ta je Makka, yana gani ko shekara 130 ne da 35 ma ko gwamnatin Saudiya ta yi mata kyauta, aka ta nuno ta a cikin midiya. Saboda haka Allah na ba su tsawon rayuwa, amma kuma sai suka yi wai saboda yawan su yayi yawa suna so su takaita, sai suka takaita haihuwa gare su. Sai gashi duk sun waye gari sun zama tsaye, babu matasa, ko wani abu ya taso ka gani dole yanzu sun ɗauki wasu matakai kuma na daban. Saboda hakan ga Allah ya riƙe musu haihuwa, ya riƙe musu ruwan sama shekara 40 mutanen annabi Nuhu. Fa halakat amwal, dukiyoyi suka halaka, wa mawashi, dabbobi ma suka halaka. A to ba ruwa, ina dabbobi za su samu akin da za su ci? Aka dawo sai mutum ya je juji ya ɗauki ya ci mushe ya ci. Dubi wannan, ina fata an gane. Annabi Nuhu yake ce musu, in kuka dawo kuka yi imani, kuka yi istighfari ga wannan laifuka da kuke yi, Allah zai aiko muku da sama, aiko muku da ruwan sama midiraran, ruwan kuma su dinga kwararowa, a dinga yi kamar da ƙwarya. Yace in dai kuka dawo kuka yi istighfari ga Ubangiji ku, abin da Ubangiji ku zai muku kenan. To me ya faru?
ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Yace wayumdidukum bi amwalin, kuma Allah zai dada muku dukiya, wa banina, da kuma 'ya'ya da kuka rasa shekara 40. Wa yaj'al lakum jannatin, kuma zai sanya muku gonaki ga sunan, wa yaj'al lakum anhara, kuma zai sa muku koramomi ga sunan na ruwa suna gudana. Yace in kuka yi istighfari, kuka nemi abin da yadda Allah, kuka gyara ayyukan ku, Allah zai muku wannan. An ce Malam Hassan al-Basri Wata rana wani yana zaune cikin majalisa haka, sai wani ya zo ya ce masa, akramakumullahu, mun samu matsala, ruwan sama ya yanke. Sai Malam Hassan Basri ya ce ku je ku kama istighfari. Sai wani ya zo ya ce masa, an samu matsala, matanmu sun ba haihuwa. Ya ce ku je ku kama istighfari. Sai wani ya zo ya ce an samu matsala, dukiya ta yi karanci a cikin al'umma. Malam Hassan al-Basri ya ce ku je ku kama istighfari. Bayan abu na cikin ɗaliban da ke majalisar sa, sai wani ya ce mashi, akramakumullahu, an yi maka tambaya kala uku amma duk ka ba da amsa guda. Ya ce eh. Sai kawo wannan aya. Ya ce ai Allah na cewa wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Saboda haka ga ya ce duk yadda ɗan adam suka shiga cikin kunci na rayuwa, in suka kama istighfari ga Allah, Allah zai kawo musu abubuwan da suka kuce fiye da wanda suka rasa. Saboda haka istighfari na da muhimmanci ƙwarai da gaske ma musulmi. Wanga hali da muka shiga, musamman gashi za mu shiga goma na ƙarshe, wanda yake ciki ake samun daren Lailatul Qadari, wanda duk addu'o'in da aka yi a wannan daren karɓaɓɓu ne. Yan uwa musulmi, mu yi makasan mu addu'a da buƙatar addu'a da sauran ƙasashen duniya na musulmai. Kun ga dai rikice-rikicen da aka fara, kuma kun ga Allah na kare mu mu 'yan Najeriya. Ku diba Sudan wa daga tsadar burodi aka fara rikicin nan wa. Yanzu in ka je Sudan ta koma black country, ta koma baki irin wuraren da ka sani cewa masu alfarma duk an rusa su sun lalace. To mu ko wani tsadar burodi ne ba mu samu ba a ƙasar nan, me aka yi? Eh, shi ne malam ya ce cewa kada mu yi zanga-zanga, saboda zanga-zangan ba ta da muhimmanci. Aibi za ta kawo muku ba alheri ba. Wani gini da kuka yi shekaru aru-aru, sai a zo rana guda a babbake shi a rusa shi. Wanda kila a yau irin abubuwan da kuke da na ci gaban zamani ba su iya yin irin wancan ginin. Wasu abubuwa da kuka tanada na can baya masu muhimmanci, masu inganci, yanzu ba irinsu. In kun ce ma za ku zo ku gyara ɗin, ba za a iya gyarawa kamar na da ba. Dukiyarku kuma za a sake ɗiba a ji a yi gyaran. To mene amfanin zanga-zanga? Mene amfanin kone-kone? Mene amfanin wannan abubuwa da ake yi? Kun ga har an wara cikin ƙasa, Allah ya zo ya takaita abu. Saboda malamai na wa'azi. Wanda duk bai ji wa'azi ba kuma ya je yi hukuma na na yi. A hukuma na nan, ba ƙarfin hukuma ne? Saboda kai sai a bari al'umma da dama su halaka. Ai shari'a ta ba da dama yadda za a yi. In aka samu tsiraru suna son su tada hankali, aka yi su gyara ba, ba su gyara ba, ana iya rusa su saboda sauran jama'a su tsira. Saboda haka ka gani da aka tashi ana ta wa'azi, ana jan hankalin mutane banda zanga-zanga. Zanga-zanga ba addinin musulunci ba ne. Yahudawa suka kawo ta, Shi'a kuma suka shigo da ita cikin addinin musulunci. Shi'a kuma dama ba masu addini ba ne. Mu mun tashi cikin su mun san ko zuwa ne Shi'a. Ba addini suke ba. Gaba ce wadda ta kullu tsakanin gidan sarautar Saudiya da gidan sarautar Farisa. Tun farko zamanin Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar aka rusa Daular Farisa ta dawo ƙarƙashin musulunci. Da gabar ta yi tsanani, Sayyidina Umar ya sa Husaini ya auri diyar sarkin Farisa, don aka samu aure tsakanin jama'a da jama'a masu wada, za a samu sauƙin wannan rikicin da ake yi. In kaga kabila suna zaune wuri guda suna ta faɗa, to ba aure tsakanin su. Amma in har za a iya aure tsakanin juna, to za ka tarar da waɗannan za ka ga yana da sauƙi. Duk kaga ƙabilu suna faɗa a wuri guda, to in ka bincika ba su yi aure tsakanin junansu ba. Matuƙa akwai aure tsakani, wannan auren, wannan tausayin jinin nan da ya haɗu, shi zai hiski kaga baka iya cutar da ɗan uwanka. In ka je ka cutar da dangin diyarka ko kila diyarka ta yi aure cikin wancan kabila, in ka kashe, ka kashe naka.
Saboda haka mafi yawanci in ka duba inda duka ga ana faɗa na ƙabilanci, za ka tarar akwai irin wannan matsalar. Ba a samu aka cakuɗa da juna ba. In an cakuɗa da juna wajen aure, za ka tarar da wannan gabar da ƙiyayya ta rushe. Don ko ka tashi kai ma mutum wani abu, to akwai jinin ka can cikin nashi. Saboda haka wannan yana cikin abun da ke kawar da gaba da ƙiyayya da ƙabilanci. Allah ya sa mu dace. Saboda haka ga istighfari yana dawo da abubuwan da suka kuci. Saboda haka ina jawo hankalin mu goma nan na ƙarshe da za mu shiga, mu yi amfani da wannan damar mu roƙi Allah wannan halaye da muke ciki, Allah ya ba mu mafita. Wallahi wani na nan ko numfashi yayi sai Allah ya kawo ta damuwa saboda matsayinsa a wurin Allah. Wani na nan kawai da yana ɗagawa kamar jiwa bisa ƙasa ne, in ya roƙi Allah saboda kusanta shi ga Allah, sai Allah ya biya buƙata. Saboda haka mu roƙi Allah, Allah ya kawo mana mafita ga wayannan halaye da muke ciki, musamman wannan goma na ƙarshe ciki ake samun daren Lailatul Qadari. Daren Lailatul Qadari nan kuma wasu malamai sun ce sai an samu dare ake samun rana, wasu kuma suka ce a sai an samu rana ake samun dare. Nassin aya dai Allah ya ce wa lallailu sabiqun nahar, dare bai rigar rana. Kenan sai an samu rana sannan a samu darenta. Saboda haka ƙarƙashin wannan aya malamai sun yi maganganu daban-daban. Wasu suna ganin cewa sai an samu rana sannan a samu dare, wasu suna ganin kuma sai an samu dare sannan a samu ranar shi. Kaga in ka ɗauka kowane yana iya faruwa. Yanzu kun ga yau muna 19 ga wata ko gobe 20. To gobe daren ne? Gobe ne daren 21? A nasin aya? Eh? To in muka ɗauki nasin aya ya ce wa lallai sabiqun nahar. Eh, shine ana ce ai malamai sun yi saɓani a wurin. To in ka ɗauki wancan fahimta sai zaman to kila kuma ka fahimta Allah ya aiki da ita ba. A wani dacewa. Kenan dai nan aya tana nuna mana cewa mu fuskanci darurukan kawai gaba ɗaya. Don manzo Allah tsira da minci Allah ya zo zai faɗa masahabbai cewa wannan daren rana kaza ne. Ko da ya zo sai tarar da wasu na ɗan husuma haka, sai ya tsaya sulhun su. Ko da ya gama sulhun su sai aka mantar da shi rana. Sai ce to an gaya min daren Lailatul Qadari, na zo in gaya muku, amma na cimma wasu na husuma an mantar da ni. To ya ce amma dai na abinda na riƙe daren wuturi ne, ko 21 ko da 3 ko da 5 ko da 7. Mafi yawanci malamai sun fi tsaya ma da 7 ɗin. Don ko Saudiya ka tafi umra ta wannan lokaci na aikin haji, in aka zo 27 ɗin nan, ko da gari zai waye sai ka rasa ina mutane suka yi, su sun tahe su. Sun samu 27 sun tafe su. Amma wasu malamai na cewa ko 29, amma mafi rinjaye dai 27 ɗin. Saboda hakan ga kaga in ka yi amfani da fahimta wayansu, radda ka ɗauka daren 21 ba shi ba ne. Kamar yadda muka yi magana yanzu sun ce gobe 20 daren 21 ko? To a fahimta wasu kuma malaman sai jibi za a samu daren 21. To saboda haka abubuwan da muka faɗa ne Allah ya ba mu lada, kuskure Allah shi yafe, abin da ya tsanani Allah ya mana saukin sa, wanda ya sauƙi Allah ya ƙara mana saukin sa.
Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.